Russia should have never happened. It would have never happened, but it did. And we have to see what we can do to save a lot of lives. But we are dealing with him. I think it's going reasonably well.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraro, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Insha Allahu a labaran namu ne za mu fara ne ta yankin Turai, inda za mu duba sabon cakwakiyar da ke tsakanin Amurka da Rasha akan batun kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. To halin yanzu dai manyan ƙasashen biyu gab suke da sake saka wando guda su koma gidan jiya, ma'ana su koma takun saka. Bayan da Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya yi barazanar kakaba ƙasashen mai da ke sayan mai da gurin Rasha takunkumi idan har Putin bai amince da dakatawa da yaƙin ba. Amma shin wani irin martani ne Rasha za ta mayar? Hasali ma Trump da gaske yake? Shin ƙasashen da yake baiwa barazana za su saurare shi? To kafin dai ku cikakken labarin, ga wasu kanun labaran. Ƙasar Isra'ila ta ja kunnen ƙasar Masar kan yankin da ke tsakanin su da ake kira da Sinai Peninsula, har ma da barazanar yaƙi, bayan da ita ƙasar Masar ɗin ta jibge dakarun sojinta a wannan yanki. Kazalika za ku cewa ƙasar Iran ta shirya tsaf domin kai hari babban sansanin sojin Amurka da ke yankin, bayan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar yi masa ruwan bumabumai. Labaran da ta tana akai kenan a cikin shirin namu na yau. A yanzu haka dai batun kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha ya ɗauki sabon salo. Amurka ta yi mai yiwuwa wajen ganin ta tursasa Ukraine ta amince da dakata da wannan yaƙi, yayin da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ƙi meme. Hatta kai ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da ya kasance babban abokin Putin na barazanar ƙaƙabawa ƙasashen da ke sayan man fetur ɗin Rasha takunkumi idan har Putin bai amince ba. Kuma hakan na da muhimmanci matuƙa, ba don kuma ba sai don kuɗaɗen shigar da Rasha take samu mafi yawanci yana zuwa ne daga man fetur da suke fitarwa. Tattalin arzikinsu ya dogara da shi matuƙa. Shi kuma Trump yana son kai hari kan wannan kashin baya nasu. Shin me hakan ke nufi kasuwar man fetur ta duniya? Yi ganin gaskiya dai shine dole ne ya shafi kasuwar. Amma dai yanzu komai na tafiya daidai, sai dai komai na iya faruwa domin wannan babbar rigima ce. Trump bai tsaya akan Rasha kaɗai ba, abin ya shafi ƙasar Venezuela. Daga wannan wata na Afrilu duk wata ƙasa da ke sayan ɗanyen man fetur daga wajen Venezuela sai ta fuskanci harin kaso 20 cikin 100 a Amurka. A nan magana ake ta manyan masu arzikin man fetur a duniya suna fuskantar barazana daga Amurka. Ta uku a lissafi ita ce ƙasar Iran. Trump ita ma ya duka mata barazana, ku saurari wannan.
We're going to make a decision on
Za mu yanke shawarar haraji karo na biyu kan Iran bisa amincewa ko kin amince su da kullar yarjejeniya. Amma ba ma son mu ɗora musu wani haraji karo na biyu domin muna fatan su samu rayuwa mai tsayi da nasara a matsayin Iran na ƙasa. Sai dai za mu jira mu ga yadda za ta faru.
As a country. But we'll see what happens.
Idan har Trump ya ci gaba da tafiya a haka, kowa sai ya ɗanɗana kuɗarsa, domin kasuwar ɗanyen man fetur ta duniya ta kasance babban ginshiƙin duniyar mu. Iya Rasha kawai na fitar da gangar ɗanyen mai, wato barrel na crude oil, kimanin miliyan 5 a kowace rana, wanda ya kai kaso 5 cikin 100 na buƙatar duniya. A Venezuela kuma ana fitar da gangar ɗanyen mai 760,000 a kullum, yayin da Iran ke samar da kimanin miliyan 1.5 a kullum. Idan har Trump yanke shawarar kai wa Iran hari, zai jefa kaso 1.4 cikin 100 na samar da ɗanyen mai ga duniya cikin haɗari. Hakika wannan babban al'amari ne. Kamar na faɗa muku, kasuwar bata nuna wata alama na motsi ba har yanzu, amma dai da wannan barazana take fuskanta tana zaune kan tsinin wuka. Babu tabbaci game da Trump zai ɗauki wannan mataki. Shin da gaske yake ko kuma kawai harbin iska yake? Amma dai mafi muhimmanci ma shine, shin sauran ƙasashen za su biye masa idan har ya yanke shawarar kaddamar da yaƙin kasuwanci kan kowa? Shin za su kalubalance shi ko kuma za su nemi wata hanyar na ƙauracewa harajinsa? Allah kaɗai masani. Ya dai faɗi abin da ke zuciyarsa, amma babu tabbaci game da yadda zai kaddamar da wannan mataki nashi a aikace. Kazalika akwai wasu manyan barazanar da ke tunkarar kasuwar mai. Ɗaya daga cikinsu ita ce rikicin Gabas ta Tsakiya. Wannan yanki na cikin wani hali sakamakon yaƙin da Isra'ila ke gwabza a Gaza, ga kuma Amurka da Houthis a tekun Maliya. Kamar da muka sani, a watan da gabata ne Amurka ta kaddamar da yaƙi kan ƙungiyar, inda ta shiga kai hare-hare kala-kala zuwa Yaman tana kashe fararen hula, yayin da ita ma ƙungiyar ke mayar da martani.
القوات المسلحة.
Dakarun sojin Yaman sun tabbatar da cewa tunzura Amurka ba za ta yi komai ba face ƙarfafa mana gwiwa, nuna turjiya da ƙara mana ƙarfi. Abubuwan da suka faffara tsakanin kwanaki da so gabata farko ne na faɗaɗa ayyukan kare kai a 'yan kwanaki masu zuwa. Lalle makiya za su fuskanci ƙarin ƙarfi da turjiya na Yaman. Za mu ci gaba da dakatar da zirga-zirgar jiragen ruwan Isra'ila a tekun Maliya da tekun Arabia, kuma mun mayar da hankali matuƙa wajen goyon bayan sadaukanmu a Gaza har sai an dakata da musguna musu tare da cire musu duk wata iyaka da shinge.
العربي.
Kamar da kuka ji, duk wani jirgin ruwa da zai bi ta tekun Maliya yana cikin haɗari. Kuma shakka babu hakan zai matuƙar shafar farashin man fetur, saboda Maliya ta kasance hanya mafi mahimmanci ga kasuwancin duniya, musamman a fannin safarar man fetur. Idan har ƙungiyar ta ci gaba da kai hare-harenta, shakka babu za mu koma shekarar 2023, lokacin da suka kai jiragen ruwa hari babu kakkautawa, al'amarin da ya shafi duniya baki ɗaya. Da haka idan har muka ga maimaici, akwai yiwuwar farashi ya tashi. Abu na farko kenan.
Abu na biyu shine matakan da ƙungiyar OPEC za ta ɗauka nan gaba. OPEC dai ƙungiya ce ta ƙasashe masu arzikin man fetur. Ta ƙunshi mambobi 12 haɗi da Saudiya da ke jagoranta ta, domin ta fi kowace ƙasa fitar da ɗanyen mai a duniya. Wannan ƙungiya na son ƙara yawan ɗanyen mai da suke fitarwa a kullum, ba don komai ba sai don fuskantar ƙalubale daga Amurka da Kanada. A cewar wani rahoto, a shekarar 2016 ƙungiyar OPEC ita ke juya sama da kaso 50 cikin 100 na kasuwar ɗanyen mai ta duniya. Zuwa shekarar 2026 kuwa hakan na iya ƙasa zuwa kaso 46 cikin 100. Da haka suna son ƙara yawan man fetur da suke fitarwa domin ƙara samun hannu mai tsoka a kasuwar. Kuma ƙarin mai na nufin wani abu guda: farashi zai raga-raga. Da haka tashin hankalin da ake fuskanta a Gabas ta Tsakiya, ƙarin man fetur na ƙungiyar OPEC da barazanar Trump ke yi duk za su yanke shawara kan farashin man fetur a duniya. Manyan ƙasashe irin su China kuwa za su riƙa kallon wani al'amari da ido guda yayin da suke sauran harkokin nasu da ido guda, domin sun dogara matuƙa da siyo mai daga waje saboda ba su da shi a cikin gida. Duk waɗannan abubuwa uku na iya shafar su. Na farko, idan har Trump ya ƙaddamar da takunkumansa, farashin man fetur zai tashi. Na biyu, idan aka ci gaba da fuskantar tashin hankali a yankin Larabawa, za mu ga karuwar farashin man fetur. Na uku, idan har ƙungiyar OPEC ta ƙara yawan man fetur da ke samarwa a kullum, farashin zai karye. Wannan na nuna mana cewa babu tabbas ga kasuwar, tana ci gaba da fuskantar barazana. Za mu ci gaba da sanar da ku duk wani hali da ake ciki. Naku kawai shine ku subscribe. Yanzu kun bura da hankalin mu baki ɗaya zuwa yankin Laraba, inda ake kan gina wani sabon yaƙi, a wannan karo har da Masar a cikin 'yan wasan. Rahotanni sun bayyana cewa ƙasar Masar na ƙara yawan dakarun sojinta a wani yanki da ake kira da Sinai Peninsula, yanki na ƙasar Masar da ke iyakarsu da Isra'ila. Ƙasar Yahudawan ta ce ta sanya idanu sosai kan yawan dakarun soja da ke karuwa a wannan wuri na Sinai. A ce wani rahoto na jaridar Isra'ila, gwamnatin ta Masar ta jibge dakarun dubunnan soji a yankin Sinai. Haka kuma tana ƙara faɗaɗa hanyoyin jiragen ƙasa. Kazalika suna ƙara yawan dakarun sojinsu na ruwa da kayan yaƙi a cikin ruwa. Idan har da gaske ne, haƙiƙa yankin na gab da ƙara fuskantar wani babban ƙalubale, musamman ma alaƙar da ke tsakanin Isra'ila da ita ƙasar Masar ɗin. Wannan yanki na Sinai ya kasance yankin da ke fuskantar tashe-tashen hankula tsakanin ƙasashen biyu. Yankin dai kamar iyaka ce tsakanin Afirka da yankin Asiya, haka kuma tsakanin Isra'ila da ƙasar Masar. Yayin da tekun Mediterranean ke arewaci, tekun Maliya ke kudanci. Haka a yammaci yankin na Sinai hanyar ruwa ta Suez Canal ke zaune. Jiragen ruwa da ƙasashe daban-daban na bi ta wannan hanya a kowace shekara. Kuma a hukumance wannan yanki mallaki ne na ƙasar Masar, amma kuma yana da tarihi na karɓa-karɓa. Dauloli daban-daban sun samu damar juya wannan yanki. An fara da mutanen zamanin wayewar farko na ƙasar Masar, sai mutanen Romawa, sannan ya dawo hannun Ottoman Empire, wato daular Uthmaniyya. Haka ya zauna hannun daular Burtaniya har zuwa shekarar 1922 da Masar ta ƙara samun damar juya yankin bayan da ta samu 'yancin kanta da gurin Burtaniya. Tun daga wannan lokaci ne yankin na Sinai yake hannun ƙasar Masar. Yanzu kuma an ce Masar ɗin ta jibge dakarun sojinta a wannan yanki. Kuma ai dai yanki ne na ƙasar Masar, to me yasa Isra'ila ta damu? Amsa ita ce saboda wata tsohuwar yarjejeniya da ke tsakaninsu. A nan ma bara mu ƙara koma cikin tarihi. A shekarar 1956 hanyar Suez Canal ta kasance babbar kadara. Masar ta yanke shawarar mayar da hanyar ta Suez Canal nata, inda ta riƙa tara jiragen ƙasashen yamma wucewa ta hanyar. Hakan dai bai wa ƙasashen Turai daɗi ba, musamman Faransa da Birtaniya. Al'amarin da ya kai ga ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da yaƙi kan ƙasar Masar ɗin da goyon bayan Birtaniya da Faransa. Tun daga ne ya kamata ku san cewa Isra'ila kamar makami ne na ƙasashen Turai a Gabas Tsakiya, ita ke musu duk wani ƙazamin aiki tun fil azam. Tun daga wannan lokaci ne kuma Masar ta rasa ikon yankin Sinai, kuma a wannan taki ne tarayyar Soviet da Amurka suka tsoma hannaye cikin rikicin dumu-dumu. Sun tursasa wa Isra'ila janyewa daga yankin, inda suka ƙirƙiri yankin raba gardama tsakanin ƙasashen biyu. Gabaki da hakan ya faru ne a shekarar 1956. Amma an ƙara samun wani tashin hankalin a shekarar 1967 lokacin da Masar ta sake yanke shawarar ƙwace wannan yanki na Sinai. Hakan yasa Isra'ila ta ƙaddamar da yaƙi kan ƙasashe uku, Masar, Jordan da Syria. Shine sanannen yaƙin da aka sani na kwanaki 6, wanda ake kira da Six Days War a Turanci. A wannan yaƙi ne ta sake karɓe yankin Sinai da gurin Masar. Sai dai kuma ƙasar Masar ɗin bata ƙare nata aikin ba. A shekarar 1973 ta ƙara ƙaddamar da wani yaƙin, inda aka yi gumurzu iya gumurzu na tsawon watanni, kuma in ce shekaru. An samu tsagaita da buɗe wuta ne a shekarar 1975. Bayan shekaru 4 kuma Amurka ta shiga tsakani ta samar da yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu. Ana wannan yarjejeniyar laƙani da Camp David Accords a Turanci.
Wacce aka rattaba wa hannu a shekarar 1979. A wani taƙi ne Isra'ila ta amince da janyewa baki ɗaya daga yankin Sinai. A matsayin martani, Masar ta kula kyakkyawar alaƙa da ita. Shekaru 46 kenan da cimma wani yarjejeniya. Yankin ya fuskanci yaƙe-yaƙe kala-kala tsakanin waɗannan shekaru, amma babu ɗaya daga cikinsu da ya shafi yankin Sinai. Sai dai a tsakanin waɗannan shekaru abubuwa na ƙara tunkararsa. Masar ta yi faɗace-faɗace da dama a wani yanki da ƙungiyoyin ta'adda kamar ISIS da Al-Qaeda, domin su ma sun taɓa kafa sansaninsu a wannan guri. Da taimakon Isra'ila suka ci galaba a kansu. Wanda ya kama zuwa yau, yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza na ƙara zafi kan zafi. Yankin Sinai na da matuƙar muhimmanci wajen shigar da kayan agaji zuwa Gaza, yayin da yaƙin da Isra'ilan ke yi a Gaza ke ɗaukar sabon salo. Har yanzu akwai sojin Isra'ila a mashigar Rafa wacce ke da iyaka da yankin Sinai ɗin. Ila Masar na shirya wani babban al'amari ne a Gazan ba a sani ba, ko suna shirya wani al'amari ne kan ƙungiyar mayaƙan Gaza, ko kuma dai suna yin wani abin na daban, har yanzu ba a da tabbaci. Amma dai Isra'ila na kan lakan a matsayin karya dokokin wannan yarjejeniya tasu. Kuma wani abin shine, yarjejeniya akwai iya gurin da ta baiwa sojin Masar dama zuwa. Idan suka wuce wannan iyaka a Sinai, sun karya dokokin yarjejeniya, ba ko ina ba ne za su iya shiga. Kuma hatta zirga-zirgar su da kai komo an hana. Da haka yanzu Isra'ila na kirarin cewa ƙasar Masar ta karya dokar wannan yarjejeniya. Yanzu dai gwamnatin Masar din bata ce komai dangane da al'amarin, kuma babu tabbaci idan lallai sun karya dokokin ko kuma suna shirya wani abin ne na daban. Amma dai a bayyane yake, wani sabon yaƙi abu ne na ƙarshe da yankin Laraba ke buƙata. Ba sa son ganin wani tashin hankali a wannan taƙi. Yankin Gabas ta Tsakiya ba shi da wani labari da ya wuce yaƙi. Ƙasashen Turai sun hana su sakat. A yanzu haka ana ta tambayar cewa shin ko dai wani yaƙin ne Amurka da Iran ke shiryawa. Hakika yadda abubuwa ke tafiya akwai alamun haka. Ba ɓoyayyen al'amari ba ne Amurka da Iran sun fafata yaƙi a tsakanin junansu, amma a baɗili ta hanyar ƙawaye. Yanzu kuma akwai alamu gab suke da su fuskantar junansu kai tsaye. Bayan kalaman da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi na barazanar yin ruwan bama-bamai kan Iran idan har suka ƙi amsa goron gayyatarsu na zuwa zaman tattaunawa domin cimma yarjejeniya kan aikinsu na nukiliya, Iran ta yi kiran kaddamar da mummunan hari kan wani muhimmin sansani na Amurka da ke tekun India, ana kiransa da sansanin Diego Garcia. A cewar wata jarida ta Birtaniya Telegraph, kwamandojin sojin Iran na samun karuwar kiraye-kirayen kaddamar da hari kan wannan sansani da ke zaune kan wani tsibiri da ake kira da Shage, kafin ita Amurka da Donald Trump su yi amfani da wannan sansani wajen kai masa hari. Amma shin menene dalili? Amurka ta jibge wani hatsabibin jirgin sama na yaƙi da ake kira da B-2 Spirit Jet. Ana masa laƙani da aljanin sama ko kuma in ce fitalwar sama, domin matsiyacin gudu ne da shi, hatta na'urar bin diddigi na zamani da duniyar fasaha ta zo da su yanzu ba su iya ganin sa. Balantana ma wani ɗan adam ko kuma makaman kare sanin samaniya. Kuma bisa wani sabon hoto na tauraron ɗan adam da aka saki ya nuna cewa akalla jiragen B2 har guda uku ne aka jibge a wannan sansani. Sansanin Diego Garcia ya kasance sansani mafi muhimmanci ga ayyukan haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Birtaniya, musamman a ayyukan su na yammacin Asiya. Jaridar ta Telegraph ta ƙara da cewa wasu magoya bayan Iran na ƙara ɗaga murya cewa kamata ma a ce tuntuni an kai wannan tsibiri hari tun kafin Amurka ta kai jiragen ta can. Haka an ƙara samun labarin cewa jiragen da aka jibge a gurin sun wuce wannan B2, sun haɗa da B1 Laser, B2 Spirit da B25 Stratofortress Bombers. A saman hakan akwai sojoji akalla 4,000 a wannan sansani, mafi yawanci Amurkawa. A cewar jaridar Iran kuwa, wannan sansani na Diego Garcia zai kasance cibiyar tashin jiragen yaƙi a kowane irin hari da Amurka za ta kawo Iran. Kuma akwai yiwuwar hare-haren su shafi biranen rokokin Iran na ƙarƙashin ƙasa. Idan ba ku manta ba, a nan ne Iran ke ɓoye mafi yawancin makamanta. Na kawo muku labari akan biranen. Domin a cewar masana, waɗannan jirage na B2 Spirit za su iya tarwatsa waɗannan ma'ajiyar makamai na Iran na ƙarƙashin ƙasa. Hasali ma don haka ake kera su, aikin su kenan. To kun ga kuwa idan har aka samu yaƙi tsakanin Amurka da Iran, Washington na iya amfani da jiragen na B2 domin kawai biranen makaman nasa hari. Kuma yanzu da aka jibge waɗannan jirage na sama a sansanin na Diego Garcia, Iran ta ce wannan barazana ce ta kai tsaye a kansu. Kuma abubuwan ba su tsaya a nan ba. Hotunan na tauraron adam sun nuna cewa an jibge jiragen kago na sojoji da ake kira da C7 akalla kwa guda uku da manyan tankoki masu safarar man fetur har guda 10. Ake sa ran cewa kwanan nan Amurkan ta kai su zuwa sansanin. Sai kuma batun shi kan shi wannan sansani. Amurka ta jima tana amfani da shi wajen kai hare-hare da dama, yawanci a yankin Larabawa. Hakan ya tanzara Iran ya kai ta bango, amma babu tabbaci idan Iran ɗin za ta kai wannan sansani hari. Abinda muka sani dai a yanzu shine mai baiwa shugaban koli na Iran shawara ya bayyana cewa idan har Amurka ta sake ta taba su, to fa ba su da wani zaɓi da ya wuce kera makamin nukiliya. Kuma wannan na zuwa ne bayan da shi kanshi shugaban kolin na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya alƙawarin mayar da martani muddin Trump ya taɓa su. Ku saurari wannan. Tunzura daga Amurka da Isra'ila ya kasance a kodayaushe suna barazanar kawo mana hari, wanda ba ma ganin abu ne da zai yi. Amma idan har da gaske suke kuma suka sake suka taɓa mu, muna masu tabbatar da cewa za su fuskanci babban naushi.
تهدید می‌کنن.
Haka Iran ɗin ta tura sako zuwa Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ta yi Allah da wani abu da ta bayyana a matsayin tunzurawa daga Amurka tare da ƙara zafi kan zafi a yankin su. Haka hukumar kare juyin juya halin Iran IRGC ta ƙara da nata saƙon. Brigadier General Amir Ali Haji Zadeh ya yi gargaɗin cewa Amurka na zaune ne kan gidan gilashi, kaɗan yake jira ya fashe. Ya nuna cewa Amurka na da sansanin soja har guda 10 da ke ɗauke da dakarun sojin su kimanin 50,000. Ya kuma yi nuni da cewa hannun Iran za ta iya kaiwa kowanne daga cikinsu. Da haka ana samun ƙaruwar tashin hankali tsakanin waɗannan manyan ƙasashe biyu, wanda ya fara tun bayan dawowar mai jan gashi fada White House, wato Donald Trump. Bayan dawowarsa ya farfaɗo da wata dokarsa da ya kira ta matsi lamba kan matsi lamba kan Iran, wanda ta macen take tun a tinonsa ta farko bayan ficewarsa daga yarjejeniyar makamin nukiliya da gwamnatin Iran ɗin. Da haka, shin lallai za mu shaida yaƙi tsakanin Amurka da Iran? Shin wa zai fara kai hari, Amurka ko Iran? Ya yaƙin zai kasance? Shin Trump ma da gaske yake zai kai wannan hari, ko kuma kawai barazana ce domin tursasawa Iran ɗin amincewa da yarjejeniya? Tambayoyi ne da sai dai mu jira lokaci domin samun amsoshinsu. Allah ya kyauta. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. A koda yaushe muna ɓata sa'o'i akan TikTok muna kallon wace waina ce 'yan TikTok ke toyawa bidiyo bayan bidiyo. Amma idan aka zo fannin ilimin addinin Musulunci ba ku a layi. Da an yi magana ka ce kai ka girma, ba za ka iya shiga cikin ƙannanka ka ɗauki ilimi ba a Islamiyya. Kar mu manta da cewa Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce neman ilimi wajibi ne ga kowane musulmi. Amma a cikin mu kalilan ne ke da lokacin neman shi wannan ilimi. Yau ka ce ayyuka sun maka yawa, gobe ka ce wancan, amma kana da lokacin kallon TikTok. Me zai hana ka ware mintuka 30 kacal na rayuwarka a kullum domin koyon addinin ka? Balantana ma yanzu abubuwa sun zo da sauƙi. Kana cikin gidanka, cikin ɗakin ka a zaune akan wannan waya da kake kallon TikTok zaka iya ɗaukar karatu. A wannan fage kuwa Ma'ahad Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ta yi zarra. Islamiyya ce ta online da za ta biyo ka har cikin gida domin koyar da kai littattafan addini kama daga Alkur'ani mai girma, hadisi, fiqh da dai sauransu. Suna da ƙwararrun malamai kuma sun yaɗa ɗalibai da dama a faɗin duniya. Da haka a ko ina kake a faɗin duniya nan zaka iya koyon addinin ka akan wayarka ta hannu. Yanzu wani uzuri kake da shi? Za ku iya tuntuɓa su a wannan number waya da ta bayyana kan screen ko ku duba ƙasan comment section. Za ku iya kiransu ko tura saƙo na WhatsApp don samun ƙarin bayani. Kar ku manta da suna Ma'ahad Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Sai kun zo.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.